To, masha Allah, tun bayan da dai kika zo hannu Murja nake ta neman yadda za in samu tattaunawa da ke, amma Allah bai nufa ba, amma dai yau gani gaki. Bisa tuhume-tuhumen da ake maki da zargin da abubuwan da ya sa aka kama ki, nake so in ji ta bakinki. In ji gaskiya lamari, shin wannan abubuwa da ake zargin ki a kai shin haka ne ko ba haka ba ne? Ni dai na ji an na farko wai kina yaɗa biɗala, haka zalika kuma wai abubuwan da kike samsam ya ci karo da yanayin koyarwa addinin Musulunci. Kuma dai ni na ji an ce abubuwan da kike a dandalin TikTok ya haɗa da fitowa ki yi surutu barkatai, haka zalika ki ci zarafin 'yan adam. Waɗannan abubuwa duk sana'a ki ne Murja, wai ke ne kike aikatawa. To shine na rasa ganewa, tunda dai ni ban ji ta bakin ki ba bare in maki adalci, duk da dai na ji an maki tambaya a hukumance. A hukumar da ta kama ki ta maki tambaya, wato dai hukumar Hizba, akan cewa wai shin waɗannan abubuwa da aka yi tuhumar ki da shi kin aikata ɗin ko kuma baki aikata ba, yayin da kika kada baki kika musanta waɗannan abubuwa. To amma yanzu tunda an she jikin ta gauraye la'asar, ni zan so in sake ji daga baki. To ni ɗan Fulani da kake min waɗannan tambayoyi ban gane me kake so ka ce ba. A taƙaice an ce ina cin zarafin 'yan adam, an ce kuma ina aikata abubuwa irin waɗanda suka ci karo a da koyarwar addinin Musulunci. Dukkanin abubuwan da ake cewa ina yi na riga na faɗa tun a farko. Har yanzu kuma ba zan yi nadama akan abin da na faɗa ba. Na tabbatar da cewa idan an ce ina cin zarafin 'yan adam, to lalle fa ɗan adam ɗin ya shigo hanyata ne. Babu yadda za a yi ko kare mai haushi yana haushinsa ka ce wai baka tone shi ba zai yi haushin, ko kuma bai jiyo motsinka ta inda ba a so a ji motsin naka ba. Wannan al'amari ne a fayyace fa. Dole waɗanda duk nake yi wa su suka taɓo ni. Ba wai ba a taɓo ni hakan nan ba zan hau yin abubuwa irin waɗanda ake ganin ba su dace ba. Kuma yanayin shiga da ake ganin ina yi wannan bai ci karo da yanayin yanda na ga damar tsara rayuwana ba. Duba da yanayin yanda nake ganin cewa ni rayuwar Turawa zan yi. Don haka babu wani wanda ya isa ya shiga min hanci da ƙudundune akan al'amurana na yau da kullum. Su dai kuma yanzu idan dai har an nuna ana da buƙatar cewa lalle sai na yi rigidin, ma'ana dai sai na yi nadama akan abubuwan da nake aikatawa, to sai in yi haƙuri. Ai gwamnati babu wanda bata fi ƙarfi ba, haka zalika hukuma babu wanda bata fi ƙarfi ba, kuma hukunci akan kowa ma yana da kyau a zartan mai. In aka nuna min ga yadda ake so in tsara rayuwata sai in tsara. To ni dai Murja na ji maganganun da kika yi. Yanzu kina so ki shaida ni dai tun farko ba a nuna miki ga yadda kike so ki tsara rayuwarki ba. To amma ko dai ba a nuna maki ga yadda kike so ki tsara rayuwarki ba, ai kin taso a cikin mu Hausawa, haka zalika kuma kin samu tarbiyya daga wajen iyaye. Ai su na san ba za su koyar da ke irin wannan rayuwar ba. Babu yadda za a yi mahaifinka wanda shi ya haife ka ya ce ke yi irin rayuwar da Murja take a yau. Don haka gaskiya ni Murja ni ma ina ganin rashin dacewar abin da kike yi. Duk da cewa dai ta wani ɓangaren ke ma ana taɓo ki ne, to amma kuma tun da kika kai wannan level ɗin dole sai kin yi haƙuri da mutane. Wannan shine gaskiyar magana. Yanzu dai kin yi riga kin yi nadama kuma kin bayyana nadamar ki a fili. Eh, ni gaskiya na yi nadama kuma na bayyana nadama ta a fili, kuma ina roƙon cewa a yi min afuwa. Haka zalika a min sassauci akan abin da ake ganin cewa ina aikatawa, kuma a yi min gyara kuma zan ɗau gyaran. To, bayan Allah dai yau kun ji Murja ya gamen da bakinta ta yi nadama. Murja ta yi nadama. To, Ubangiji Allah ka sa sauran na baya su ma su gane cewa wannan hanyoyi idan dai mutum ya ɗauko fa lallai da wuri za a tankwarar da shi. Zai yi nadama kuma ya yi la'asar ko baya so. Ni dai na samu abin da nake so, kun ji dai daga bakin Murja da kuma abubuwan da suke faruwa wanda suka shige mana duhu.